Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure uku, kashi na 13. Ganin Nana ta sume ne ya sa Imam saurin sakin Samira ya yi kan Nana don ba ta taimakon gaggawa. Ya ma manta da tana hannun Umaima ne, ganin yadda ya ruɗe ne ya sa ta dafa shi ta ce, "Baby, let me handle her for you." Ta sume ne due to naushin da Samira ta bata da shaƙe ta da ta yi, wanda shine ya tsorata ta. "Mu kai ta ciki." Ɗaukan Nana yayi kamar baby yayi sasan shi da ita. Samira na ƙoƙarin guduwa Affan ya kama ta muciku ya ce, "Ki yarda da ni. Babu yadda za a yi ki bar gidan nan da kafafunki a tsaye. Ya kamata kafin ki daki Nana ki san wace ce ita. It was a bad move, I must say. A tunaninki idan kika kashe Nana za mu yi alfahari da ke?" Dariya yi lokacin da ya hango sojoji first gate da ya kira ya ce, "Ga su can, su zan bawa rainanki. Kar ki damu, ba za su dake ki ba, kafafunki kawai za su karya. Dan na ga ta Nana kamar ta karye." Ta sakeyar Samira wadda ta shiga ainihin da na sanin dukan Nana sojojin suka yi suna mata muzurai, wanda ya sa ta ji kamar ta saka fitsari a wando. Kai tsaye sasan shi zan nufa zan sanar da su Umma abin da ke faruwa, dan ya san ba ma su san ana yi ba. Ile kuwa da ya je kallo ma suke yi a falo. Cikin tashin hankali kowannen su ya tashi dan zuwa gun Nana din, saboda duk rigimar ta su masu ƙaunar ta ne. Ko da suka shiga, Nana na ta risgar kuka, ta ƙi ta yi shiru duk kuwa abin da za su faɗa mata. Zama Umma ta kusa da ita tana mai ɗora hannunta kan kafaɗarta. Da sauri Nana ta kwallara wata ƙara jin azabar da ta ratsa kwakwalwarta sakamakon saba mata kafar da aka yi. Da sauri Umma ta isa inda take kwance tana mai duba kafar. Kallon Faki ta ce, "Akwai damuwa a kafar ta ɗin nan, kas ta buge kafar sosai, amma ba na ce menene ba." Cike da raki Nana ta ce, "Umaimatu, ki duba min mana dan Allah, ina ce ke likita ce da kuka iya komai." Dafa kafaɗar ta Nana ta yi ta ce, "Nana, yanzu asibiti za mu. Kin gani ba likitan abin da ya shafi kashi bace, amma na tabbata ba karaya bace. Na san bai wuce goshewa bace ko buguwa." Rike hannun Umaima Nana ta yi ta ce, "Dan Allah kar ku kai ni asibiti, a kira Malam Hadi mai ɗaurin karaya ya duba ni. Habiba, ki kira min Muntari, mutuwa zan yi. Dan Allah ku yafe min. Affan, Afnan, ku yi haƙuri da ni, wallahi na tuba. Ku yafe min, musamman ke Umaimatu, ko na daina jin raɗaɗin da nake ji a yanzu. Imamu na zo nan." Natsuwa kusa da ita ya ce, "Nana, gani." Hannunsa ya sa cikin nata ya ce, "Nana, ki yi shiru hakan nan, ba za ki mutu ba. Sannan na kira Abu ɗin kuma Malam Hadi ɗin da kika ce na kira shi. Don Allah ki yi shiru hakan nan. An je a ɗauko sa." Kaɗa kai tai tana mai kama baki ta ce, "Na yi shiru Imamuna, na yi shiru, amma kafafun nan don Allah ku faɗa min idan tega ya cinye tsokokin da ke jikin Samira. Idan bai cinye ba, ni zan zama tega na cinye yar shegiya, don wallahi yarinyar nan ido na idan nasu idan ta sai dai romanta." Dariya ke son kwacewa Intisar. Mazewa ta yi tana mai ɗaukar bibinta da ke ƙananun kuka suka fita tana mai rirriga ta. Tana fita waje ta saka dariya. Haɗe dariyarta ta yi kamar wasa kamar wasa take ma bebinta jin mutum a bayanta. Tana juyawa ta ga Afnan. Suna haɗa ido suka kwashe da wata dariya a tare. Sai da suka yi mai isarsa sannan Intisar ta ce, "Allah na ji daɗin yadda Samira ta nuna ma Nana Allah. Ki kalla dai duk yadda muke yi da ita a gidan nan ba ta ganewa. Kowa ya yi ƙoƙari ya nuna mata Allah, amma tana rumtsa ido. Amma kin ga cikin tafka ɗaya Samira ta dawo da Nana. Gulma kuka fito yi kenan." Murya Imam ta daki kunnuwansu. A tare suka juya suna masu saita kansu, suna masu saisaita dariyarsu. Bayan lokuta kalilan Malam Hadi ya zo don duba Nana. Buguwa ce ta yi. Ihun da Nana ta yi kuwa ba a magana, don hatta kakanninta da suka shuɗe ta kira. Mai gyara kuwa ya sha tsunuwa buhu buhu. Bayan tafiyar Malam Hadi ta tashi rigima a mayar da ita ɗakinta na sashen Muntari. Babu musu Imam ya sure ta ya mayar da ita, yana mai jin kamar ya ji ruwa a ƙasa ya sha. At least an samu canji, Nana ta fita daga wuyansa. Samira kuwa yadda duk Affan ya so a karya masa ita bai yiwu ba, don Ummu ta ba da umarni mai tsauri kan wanda ya taɓa ta. Don haka Affan ya ba ma sojoji umarni akan kar a bata abinci sai ruwa kawai har washe gari. Dama gashi bata karya ba. Da daddare Abu ya dawo sosai ransa ya ɓaci akan abin da ya faru, don haka ya kira iyayen Samira akan su zo su tafi da ita gida. Sannan kamar yadda Affan ya sa a kulle ta bai hana ba kuma bai ce dan me ba, dan iya matuƙar raini ya kai da har za ta shaƙe Nana sannan ta yi mata illa a cikin gidan ɗanta don tsabar tsaurin ido. Wani irin farin ciki Umaima ke ciki yadda ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Bayan Imamu ya ci abinci shi ma a sashen Ummu ya sake fita inda ta rasa ina kuma zai koma. Ko da ta tambaye sa sai cewa ya wani muhimmin aiki ne zai je ya karasa. Bata masa musu ba, sannan bata tsaya ja da shi ba, ta ce Allah ya kiyaye. Wurin 6 ta ɗora favorite abincinsa, pounded yam da egusi. Already dama tana da garin doya, don haka ta ɗora ruwan da za ta tuƙa. Bayan ta gama ta yi masa sabon zoɓo wanda ya sha kayan haɗi ta saka a firij. Ɗaki ta nufa ta danƙara wanka ta yi sallah ta shirya cikin wata arniyar riga mai sace hankalin mai gida.
Kit ɗin da take adana turarurrukan da Hindu ta bata ta ɗauko wani cikin wata fancy kwalba ta shafa ko ina na jikinta. Falo ta koma tana mai duba agogonta har ƙarfe 8:30. Tana zama yana buɗe ƙofa, bakinsa ɗauke da sallama. Murmushinta ta faɗaɗa, ta tashi cikin rangwada ta nufi gare sa. Rungume su ta kafin ta ɗago kai ta sakala hannunta a wuyansa, ta yi pecking lips ɗinsa, ta ce, "Sannu da dawowa, hubby." Kallon cikin idanunta ya kafin ya sake kissing lips ɗinta ya ce, "I miss you, honey." Hannunsa ta dawo ta ce, "Mhm, kamar gaske. Yanzu dai ka zo mu je na yi maka wanka na baka abinci, 'cause na san ka gaji. 'Cause ka yi kama da wanda ya gaji right now." Jawo ta yi ta faɗo jikinsa, lafewa ta yi kan ƙirjinsa tana mai jin bugun zuciyarsa a hankali. Waist ɗinta ya kamo ya sa bakinsa daidai kunnenta cikin raɗa ya ce, "Kamar ba zan iya komai daga ciki ba idan ina kallon ki cikin wannan shigar da take ɗauke min hankali baki ɗaya, da nake ji kamar na yi heaven ɗinki right here, saboda ke ce wanka na, ke ce cin abinci na, you are my everything." Ƙwace jikinta ta yi a nasa ta fara ja da baya tana masa seductive look kafin ta fara kiransa da fingers ɗinta tana licking lower lips ɗinta ta ce, "Then you can do everything and have me at the same time." Kashe masa ido ta yi a yayin da ta ƙarasa maganar ta. Tsintar kansa ya yi da binta kamar jela ciki da zumuɗi. Sosai suka shashance abu ɗaya kamar ba za a yi wankan ba kafin suka gama suka fito suka shirya a tare. Abinci kansa kamar yadda ta faɗa ita ta bashi kafin suka koma falo suna kallo tana masa tausa a hankali. Kallonta ya yi cike da soyayya da matuƙar son kasancewa tare da shi ya ce, "Hayati, yaushe za ki ɗauko su Nadiya? Seriously, ina son na gansu cikin gidan nan 'cause I really love kids. Don ma ki shirya ƙaro guda 10 nan gaba." Dariya ta saka ta ce, "Baby, 10 fa?" Daga mata gira ya ce, "10 ko 20 ma, 'cause that's how I love kids. I'm a lucky guy 'cause kin ga yanzu na zama family man. I have three kids. Ga matana da na san yanzu tana da wani bebin nama a jikinta. Ko yau na faɗi na mutu, ni mai sa'a ne." Saurin sa hannunta ta yi a bakinsa tana mai kaɗa masa kai ta ce, "No, ba za ka mutu ba. Idan ka mutu ni kuma na yi yaya? Insha Allah ba za ka mutu yanzu ba. Za mu reni yaran mu tare, an so nake su zo tare 'cause Namir zai zo hutu." Shafa cikinta ta yi tana mai murmushi ta ce, "Ranka shi daɗe, stop moving faster than your shadow. We had sex five times and I'm sure that I'm not pregnant yet." Ɗaga gidansa ya guda ɗaya ya ce, "Au, irgawa ma kike yi?" Tashi yana stretching hannunsa ya ce, "Ya Rabbi, ka bani daman mantawa matana ta bani ta manta da irga adadin sex ɗinmu." Caraf ya ɗauke ta. Dariya ta fara tana mai kaɗa kafafunta tana faɗin, "Baby, stop it." Bai saurare ta ba sai da ya kai ta kan gadonsa ya bi ta yana mata cakulkuli tana dariya tana faɗin, "Baby, stop it." Shafa kan shafaffen cikin ta ya kafin ya fara kissing ɗan cibinta da yake ciki sosai ya ce, "I can't wait na ga baby bump a nan." Tongue ɗinsa ya sa a daidai kan earlobe ɗinta ya yi licking ɗinsa da ya saka ta gasping. Murmushi a saitin kunnen nata cike da raɗa ya ce, "Ina son yadda kunnen ki ke cikin sweet spots ɗinki. I love kissing it." Kafanta ta sa ta zungure hardness ɗinsa kaɗan har sai da ya saki wani sexy moan. Murmushi ita ma ta ce, "I love how hard you turn for me." Licking ear ɗinta ya fara kamar ya samu sweet yana mai mata wasu sexy moans wanda ya sa ta yin nata little sexy moans ɗin. Hannunsa ya sa a hankali ya ja nightie ɗinta ta gefe ya yaga shi in one go. Gasping ta ce, "Honey, it's one of my favorite fa." Shafa gefen kugun ta yi da wani irin yanayi da ya saka dukkan tsigan jikinta tashi ya ce, "Well, zan biya times 10. Ba zan iya bari ba ne ya fita ta wuya saboda ya too sexy for that." Shafa gefen fuskar ta yayi ya ce, "It's time for romance." Tude sai ta faɗi daga kansa yana mai faɗin, "Ouch." Kafin ya yi wani yunkuri ta koma kansa tana mai cire sauran nighties ɗinta ta shiga mai tana mai sauran cire nighties ɗinta mai jan hankali kafin ta ce, "Bari in ɗauki lead ɗin romance ɗin nan, let me love you." Kafin ya ce wani abu ta haɗa lips ɗinsa da nata ɗan bashi wani zazzafar soyayya. Tunda aka yi abin Samira kenan kwana 5 Nana bata wa kowa magana ba, duk da kuwa yadda kowa ya damu da hakan. Kowa ya yadda zai yi da ita ta ce wani abu amma ta ƙi, ko da ehem ne, iyakaci ta ci abinci ta yi bacci. Samira ko washe gari iyayenta suka zo suka wuce da ita, duk da kuwa sun ji haushi sosai amma hakan bai sa sun ce komai ba saboda tsoro suka yi gaba da diyarsu da ta yi alwashi kala-kala. Zanno Imam ya tarar da Ummu tana kamawa Afnan gashinta. Zama ya kan kujera ya gaida Ummu Afan kuma Afnan kuma ta gaida shi kafin ya ce, "Ummu, Inci kuwa ta kira ta sauka?" "Eh Imam, mijinta ya kira ta. Ya kira ni dai amma ba mu yi waya ba. Ka san halinta idan ta yi tafiya duk kankartar ta babu jirgi babu mota." Murmushi ya ce, "In rigima. Yau talking about rigima, wadda ta kirkiri rigimar fa har yanzu shiru." Dariya Afnan ta saka ta ce, "Kai Hamma, wato yar kakar mu ita ta kirkiri rigima ma." Kafin yayi magana Afan ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, biye da shi kuma Kebi.
Dan haɗa rai Faki ya ce, "Ai wallahi Kebi, na sai daidai gurin da zan saka ka a rayuwata." Shigowa ciki Kebi yana 'yar ƙaramar dariya, zama yana mai gaida Ummu kafin ya ce, "Ummu, kin ji dai mai Imamu ke faɗi ko? Shi bai da uzuri ne. Idan na je asibiti na dawo ba 'yar ƙaramar gajiya nake ba. Sai na ga dare ko yamma, sai na kai dare, sai na ga dare ko yamma ma sauri ya iya ƙare min, ko kuma na ga gaba ɗaya ma ranar ni kamar ma a 'yar ƙarama take zuwan min. Ango, dole ne na ɗaga maka ƙafa." Da fara'a Umma ta ce, "Ai kuwa dai, amma kan baka kyauta ba Kabir. Imam ai bai da wata, babu bai da wanda ya fika. Ya kamata ma a ce yanzu zuwan ka nan gidan babu adadi, amma tun ranar da kuka kai shi ɗaki fa. Yanzu ma idan ba zuwa duba Nana ba, ba zuwa zai yi ba." Imam ya faɗa yana mai mayar da kunnensa ɓangaren Nana dan kamar maganar ta yake ji. Ile kuwa yana sake natsuwa ya jiyo ta tana mai faɗin, "Habiba, Habiba, na matsu. Habiba, ina da uzuri, ko sai na ya a wando ne a tafi da ni a baki." Dariya Afnan ta saka yayin da Ummu ta yi saurin miƙewa jin Nana ta ƙi shiru. Kallon Afan Afnan yayi. Kallon Afnan Affan Afnan ta yi ta ce, "Nana rayuwa, kana ji dai Samanja ya sa ta yi magana dole." Dariya Afan ya sa yana mai cewa, "Nanan mu shagali. Hamma ku zo mu kamo ta mu kawo ta falo ta ɗan ga mutane idan ta gama." Shafa kai Imam ya ce, "Ai kuwa ma ɗan tsokane ta mu ji daɗi, ka san an kwana biyu ba a yi ba." Bayan Nana ta gama uzurinta, Imam ya shigo ɗakin haɗa rai ta yadda ta gan shi. Zama ya kusa da ita ya ga ta wani sassan da kafa, ita a dole bata warke ba. Alhalin Malam Hadi ya ce ciwon ya warke. Hannunta ya kamo ya sa cikin nasa ya ce, "Amarya ta, yaya jiki?" Shiru tai bata amsa masa ba, bata kuma ce masa komai ba, sannan bata kalle sa ba. Murmushi ya ce, "Ya tauraruwata mai haskaka rayuwata, ya madarar zuciyata, ya tsuntsuwar rayuwata mai sa zuciyata tashi kamar balbila, ya sanyin idaniyar kibiyar da ke soke dukkan ƙasoshin da ke daddane min zuciyata." Shashshekar kukan ta ya sa shi yin shiru. Jiyowa ya yi sosai yana kallon ta ya ce, "Nana, me kuma ya faru?" Cikin shashshekar kukan ta ce, "Ka tuna min da mai tagiya ne, sak irin kalamansa kenan da yake min nake bashi tubani a lokacin, shegen matsiyaci, sai ji na ya aura Haulatu ƙawata. Shege, ashe yana min wannan kalaman ne kawai don na bashi tubani. Ranar saboda tsabagen bakin ciki sai da na rabar da tubanin nan duka, amma na da ku. Allah kaɗai ya san ya wala kiri ya mayar da shi saboda zuciyata da ya karya, don na ji an ce ya mutu." Dariya Imam ya saka yana mai dafa kafaɗarta. Bai sani ba wanda hakan ya saka ta ƙwallara wata irin ƙara da ta jawo mutanen falon reto zuwa sashen Nana. Saurin tashi tsaye Imam yana mai faɗin, "Nana, me ya faru kuma me aka miki?" Kafaɗarta ta fara nuna ta ce, "Wallahi ya kashe ni Imamu, duka ya dukar min kafaɗa, dukan ta ya sosai sai da ta ce kas." Da mamaki Imam yake kallon ta ya ce, "Kas fa kika ce Nana? Sai ka ce karas, wallahi taɓawa kawai ne." "Dan ubanka kenan sharri na maka, shin wai ina Umaimatu ne? Ni yau duka bata zo ta gaida ni ba." Dariya Imam ya ce, "Ashe ma ba kas ɗin yayi miki ba da kike tunanin matata, sannan kar ki sake kiranta Umaimatu, sunanta Umaima dan Allah." Zama ya ce, "Yauwa Nana, tunda kin gama azumin magana, dama ina son faɗa miki ne, idan kina son sashen can namu za mu bar miki, dan mu za mu koma sabon gidanmu ne gobe dan an ƙarasa share-share." Kallonsa tai ta ce, "Tunda mai ya ce ni ai sai na je na zauna na ci kaina, munafiki, dama so kake ka tashi din. Allah ya kiyaye hanya, ai Affan ya kusa aure, sai mu tare da ni da shi da matarsa a can." Da sauri Affan ya ce, "Hello old man, ke da wa za ku koma sashen can din? Kalli nan, kar na yi karki yi ƙoƙarin zamar min damuwa, don wallahi ko aure zan yi ba zan zauna gidan nan ba. Ni da kika gani nan ma Abuja na yi saboda ke. Ai wallahi yaro kafa ta kafar ka, idan kuma ka ga ƙarya nake to ka ce a'a. Da ke ma zai tafi Hajiya Nana, ki kwantar da hankalinki," Kebi ya faɗa yana mai ƙarasa shigowa inda take. Washe baki tai ta ce, "Ka yi alƙawari Kabiru?" Kaɗa mata kai ya ce, "Ai ba ma sai na yi ba." Washe baki tai kafin ta sake cewa, "Wai ina Umaimatu ne?" Kallon ta fake ya ce, "Ikon Allah, wai ni kam karki cinye min mata mana." Nana za ta sake magana Umaima ta yi sallama ɗakin, hannunta ɗauke da bowl mai ɗan girma a rufe. Washe baki Nana tai tana ganin Umaima ta ce, "Kabiru, matsa ta zauna, sannu ɗiya, sannu da aiki." Hannu ta miƙa tana son karɓan bowl ɗin, babu musu Umaima ta miƙa mata bowl ɗin tana mai faɗin, "Ba a hankali Nana." Aje kwanan ta yi gabanta tana mai buɗewa. Take kuma murmushinta ya ɗauke ta ce, "Umaimatu, wai so kike ki kashe ni da farfesun ahalin kifi? Daga tarwaɗa sai karfa sai kumbiya sai ragon ruwa, gobe kuma ina jin kada zaki saka a kamo ki dafa min. Ina dalili to? Ni kan farfesun rago nake so ya ji tafarnuwa da citta da masoro." Ta bayan ta Affan ya koma ya zuro hannunsa a hankali yana mai saka hannu cikin kwanon.
Bai aune bai ji ta buga masa murfi a hannun, tana mai faɗin, "Ka ji min mayan yaro." Dariya suka saka baki ɗayansu lokaci ɗaya kuma ta tsaya sakamakon Nana da ta haɗa rai ta ce, "Kowa ya tashi ya ɓace mun, zan ci kifi, har da ke Umaima, matuƙar ki ga ke kika kawo." A tare suka fita suna dariyar mood swings ɗin Nana. At least yau ta gama azumin magana, an sha ruwa. To masu sauraro, anan za mu kwana, ku kasance da ni a na gaba domin jin yadda za mu kaya. Kwana lafiya.